Wa a'iddu lahum masadatu min quwwati.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Jama'a, mu raba 'ya'yanmu da matanmu da mu kanmu, mu kama ayyuka daban-daban. Duniya gidan aiki ce, ba gidan zaman banza ba ne. Yadda muke masu wa'azi, ba dama mai wa'azin sai an samu ranar da aka koya mana alif an baki wauzal, muka hahaɗa baki, muka yi hajjatu, muka zo muna karatu, muka riƙa ɗaukar fasara, muka kuma iya gwargwadon wanda Allah ya bamu, ko muka san ladan yin wa'azi, muka zo muna wa'azin. Kaga aiki ne mai albarka. Allah ka karɓa, ka ɗaga darajojinmu duniya da lahira.
Amin malam.
To a yayanmu kuma, wani shi kuma bayan noman ya tafi ya yi soja.
Insha Allah.
In ya yi soja, ya yi da gaske, sai an koya masa yadda zai zamanto jikinsa ya yi ƙarfi. Zama zaunewa, ya za a yi namiji soja ya zo ya kwanta, wato macaccen jini ya lalata ma gaba, ba ƙwazo. Ka ga mutum ga ƙiba, an zaci ƙarfi, takwab takwab kamar agwagwa, ba ƙarfi. To Allah bai dami haka ba. Ya ce wa a'iddu, ya al'ummar musulmi, ku yi tattali.
Gaskiya ne malam.
Lahum, gare su, su kafirai da fasikai da munafukai da barayi da yan kidnapping da munafukai da masu cin amana, duk akwai su a duniya.
Akwai malam.
To kan ku yi wasa, ku saki jiki. In za ku yi ciniki ba kwa rubutu, ku ba kowa bashi. In kuka ba mai cin amana, ba zai biya ba. Lallai a samu rubutaccen tsari naku. In za a yi ciniki a samu shaida kun yi tattali, maganin mayaudari. Wa a'iddu lahum, su mayaudara, su kafurai, su fasikai, su munafukai, ya ku tatattu musulmi masu imani, wannan mun san Allah ya haramta mana sata, ya haramta mana fashi, ya haramta mana kisan kai, ya haramta mana zina, Allah ya haramta mana liwaɗi da maɗigo. Amma fa akwai irinsu a duniya. Kuma duniya kamar kasuwa ce, tilas a ci kasuwa da maƙiyi. To shi maƙiyin a bashe ya ta cutarka?
A'a malam.
Sai Allah ya ce wa aidu, ku yi tattali.
Insha Allah.
Lahum, dan maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, kafurai, fasikai, munafukai, mayaudara, 'yan damfara, masu cin amana a rundunonin soja, masu cin amana a mahauta, masu cin amana a makaranta, masu zagin malamansu. Wa a'iddu, ku yi tattali. Lahum, a gare su macutan can. Wani masaɗatu, Allah baya ɗora wa rai abin da ba zai iya ba. Ku yi iya inda ƙarfin ku ya tike. Ku tattali min uwatin, na ƙarfi. Jama'a, a yi ƙarfi ba hatsi?
A'a malam.
Da ganin wuyan wuya an sani, ko ba haka ba? To saboda haka lalle mu yi noma, mu yi kiwo, mu ci halal, mu sha halal, mu zamanto a rayuwarmu akwai abin da zai gina gabai a samu ƙarfi.
Insha Allah. Insha Allah.
Wa ya ce mi? Allah ya ce mi tattali min wata na ƙarfi. Daga dole noma ta shigo nan ko? Sannan in ilimi ya samu, ƙarfi ya samu, kar ku tare duk gaba ɗaya ku shiga gari. Mai gida a ɗaka yana bacci ham, uwar gida tana bacci ham, gashi sun daɗe sun yi shekaru sun tsufa, ga 'ya'ya samari, saurayi a kwance, budurwa a kwance, sarki a kwance, talaka a kwance. A'a, Wannan gidan duniya akwai abokan gaba.
Gaskiya ne malam.
Wane ne sarkinsu? Shaiɗan. Suwaye yaran shaiɗan? Kafirai, fasikai, munafukai, 'yan damfara, 'yan caca.
Gaskiya ne malam.
Mazinata, 'yan luwaɗi, rundunar Iblis ne.
Allah mana tsari malam.
Inna shaitana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya gaya mana wanda ya fi kowa sharri cikin halitta ba kamar Iblis. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Amin malam.
Na fake ga Allah, jama'a duk gaba ɗaya mu fake ga Allah Ubangijinmu. Minash shaitan, Allah ka kare mu daga sharrin shaitan.
Amin malam.
Rajim, jefaffe wanda Allah ya nesanta shi daga rahamarsa.
Amin.
Su shaidan an yi asara. Duk abin kirki shaidan baya iya. Shi dai baya sallah. Ku duba albarka irin ta shaidan, mato irin ta sallah, amma ban da shaidan a sallah, ko yana sallah?
Baya yi.
Akan yayi sujada da umarnin Ubangiji a kai ya kafirta, shine kafirin farko. Daga rashin sallah, rashin sujada, daga nan aka fara kafirci. Saboda haka shi shaidan Allah ce abokin gabanmu ne. Duk wanda zai ce kar kai sallah, yaron Iblis. Allah ya yadda mai noma, mu yi kiwo, mu yi ciniki, saye da sayarwa, mu ci riba. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
وأحل الله البيع وحرم الربا. جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu akbar.
Jama'a, Allah ya hana mu cin kuɗin ruwa, riba haram, mummuna. In kaso daga cikin laifin riba ya kai mutum ya kwanta da gyatumarsa ya ce zai jima'i da ita ko ya Mugun aiki.
Allah mana tsari.
Da yadda ka ji Allah ya hana wani abu, to akwai mai kyau da ya samu. Wa halallahu baya, Allah ya halatta ciniki, sayar da sayarwa, a cire ba. Wa haramar riba, Allah ya haramta karɓar kuɗin ruwa ko cin kuɗin ruwa. Allah ka tsare mu daga sharrin Yahudu da Nasara.
Amin malam.
Duba yaƙin da suka yi, suka rufta 'yan mutane a cikin riba da sunan bankunan ƙarya, da sunan ajiyar ƙarya. A tsarin musulunci, duk wanda za ka ba ajiya ta kuɗinka ko kadararka ko wani abu na iyalinka, ka nemi mai amana.
Insha Allah.
Allah ya haramta mana a ce wane ya baka bashi amma ka ƙara maka kuɗi. Riba sunan wannan. Sai mu yi shi a matsayin addini. Ga bashi ran kaza ga watan kaza za ka kawo, an rubuta, an san yawan abin, an san lokacinsa, an san lokacin da za a kawo. Rubuta don musulunci ba addinin ganganci ba ne. A riƙa abu ba rubutu, ka sai gida ba rubutu, ka sai gona ba rubutu, kun yi jinka da wani ba rubutu. To wanda suka yi ba rubutu ba rubutun nan aikin jahilci ne, wanda suka yi kuma sai sun kuka da kansu tun daga duniya har lahira. Allah ka tsare mu daga aikin jahilci.
Amin malam.
Wa harramar riba, Allah ya hana mutum ya karɓi kuɗin mutum ya ba da bashi, an biya shi bashi, ya ce ƙaro wani. Wa harramar riba, Allah ya haramta karɓan kuɗin ruwa. Wannan magana ne yanzu da za a ce maka da na zo nan me nake yi, sai ce na karanta Alkur'ani da hadisi ni da alarama ina wa'azi. To man ja'ahu mau'izatu, wanda duk wa'azi ya zo mar an gaya maka ga halal ga haram, min rabbi, daga wajen ubangijinsa shine Allah. Ba wanda ya isa ya ce shi ya bugi ƙirji, shi ya sa addini ko shi ya hana. Allah ne mai yi. Bayan Allah na kan gaba su ne annaba, manzanni, shugabansu gaba ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Amma duk cikinsu ba wanda ya bugi ƙirji ya ce bari ya ce kaza addini, kaza ba addini ba, haka ya ga dama. Su jakadun Allah ne, ba suna faɗa da ka ba ne. To wanda wa'azi ya zo masa min rabbihi, daga wajen ubangijinsa, fanta sai ya hannu ya ce to ni da cin kuɗin ruwa har abada, inda suka yi gungu ma za su je su yi, ni ba za ni ba. Falahu ma salafto, kafin wa'azin ya zo, zaman baragadan da aka yi ya karɓi kuɗin ruwan, gashi ya taru, gashi kuma ya tuba. To al-islamu ya jibu ma qablahu, musulunci na yanke laifukan da aka yi kafin a musulunta, wancan an bar maka. Wa amruhu ila Allah. To yadda aka yi, Allah shine da hukuncin wannan, zai wa bawa hisaban yasira. Allah ka mana hisaban yasira.
Amin malam.
Wa man ada, wanda duk da wa'azin nan an yaji ya koma laifi, to faulaka ashabun nar, ba sai an tsaya maka wani fulla fulla ba, kai tsaye yayi wuta.
Allah ya mana tsari.
Wayancan su ne abokan wuta, Allah ya tsare mu.
Amin malam.
Karka ce to in an sa su shekara miliyan nawa ko tiriliyan nawa za su yi su fita. Allah ya ce hum so fiha, cikin wuta, khalidun, har abada, an su ci gaba ran da za su fita. Allah ka mana tsari.
Amin malam.
To ya jama'a, da Allah kan mai wasa da tarihi. Yanzu kun ga ni ina zuwa masallatai daban-daban na wa'azi. Wata ran ma haka ganin ina yi a Maiduguri, kun sha gani ma. Wata ran ma a Maka, wata ran a Sudan ko a Pakistan. Ko ina ne ba da buƙatar wa'azi.
Babu.
Kamar nan babban birnin jihar Filato, Jos, Nigeria, inda cikin birnin kawai muna da masallatan juma'a ninkin ba ninkin sama da masallaci 70.
Allahu Akbar.
Namu na ahli sunna. Ni kuma gunda nake aiki shi da ofishin majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sai aka ce to kai shiga gaba da sunan Allah, ga wuzara usurikin nan tare da kai.
Allah ya ƙara ma lafiya jagora.
Masallacin ahli sunna zan iya zuwa yi wa'azi ko ba zan yi ba? Ina ma yi, kuma kun sani. To yau ga na wani masallacin.
Allahu Akbar.
Wani da ma so samu ne yau ma da ma 'yan taya na je. To sai aka ce abokan gaban ɗan adam, abokan gaban musulunci, abokan gabar gwamnati sun yamutsa jiha. To sai Allah ya taimake mu, sanda suka tashi yamutsawa sun saba suna rikito rigima ai ta kashe musulmi. To daidai wannan lokacin sai ya zamanto masu tsaron da suke riƙe da jihar Filato, tun daga gwamnan har su GOC, har da kwamishinan 'yan sanda, har da mutanen DSS, 'yan sandan ciki, har da 'yan agaji, har da sauran masu ɗamara. Sai Allah ya ba mu sa'a, sai ya ba mu masu kyau.
Alhamdulillah.
Da suka ga ana ta jeho wuta, wanda kuma jin wa'azi yana da amfani. Jama'a, in dai za a faɗa fi sabilillahi, wallahi akwai ranar da na ce da ku muna da labari, kuma kuna da labari.
Ka faɗa malam.
An samu wani mugun janar ritaya ɗan Taraba, ya ce zai yi aiki, ya karɓo kuɗi daga shugabannin ɓarna da zalunci a ƙasashen waje. Ya ce zai zo ya tada yaƙi tsakanin musulmi da kirista. Na ce biyi addu'a, Allah kar ka yarda.
Ka faɗa malam.
Musulmin Najeriya da kiristocin Najeriya da wanda ba musulmin ba, ba kiristocin ba, Allah muna tawali'u, muna ladabi, muna roƙonka, mu dai Allah mu zaman lafiya muke so. Allah duk mai neman sharri kamar yadda sharrin kansa.
Amin malam.
Wancan mugun soja an ɗauke shi a rundunar Najeriya, yana shirya wa Najeriya sharri. Ya yi aikin har ya yi ritaya, ya ci daga dukiyar Najeriya, yana neman ƙulla Najeriya sharri. Allah karama mana a kansa.
Amin malam.
Ya 'yan Najeriya, al'ummar musulmi da kiristocin da wanda ba musulmin ba, ba kiristocin ba, wancan mugun mutum mai ce yana son ya haɗa faɗa, kar mu yadda mu bi shi.
Insha Allahu malam.
Allah lafiya yake son mu zauna, ba yana son mu yi faɗa ba ne. Wallahi da za a tara wannan mutum mutanen da ya kashe da an yi mamaki. Da wani mugun gwamna da ya taɓa yi a jihar Filato, ba ma ɗaya ba kai. Su duk ran da suka irin wayannan suka samu mulki, wallahi banda ta da faɗa ba abin da suke yi. Mu kuma yanzu wanda muke tare da su, banda neman tsaye da faɗa ba abin da suke yi. Yanzu da suka zo suka ce jama'a kowa ya tsaya inda yake, ku tsaya a gidajen ku, ku yi sallah a masallatan unguwanku, ku yi kaza, ku yi kaza, kuma muna da gidajen, kuma muna da masallatan. To kaga su sun yi iya nasu, to mu ma mu bi dokar mun yi iya namu.
Saka ma da alheri.
Don haka ina godiya
Amin.
Saka gama lafiya.
ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ku wa'anda ya sa muke jagoranta ku, kuna da jin magana.
Amin.
Ka duba yadda na matsayin je yan taya, sai aka ce a'a, manya masu harkar tsaro sun ce a'a, kowa ya a nan unguwa. Na ce na tsaya zan yi.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Jama'a mu suka ce da Allah da mu tsayan da ba mu tsayan ba wanne yafi?
Mu tsaya.
Idan mun yi mu ma mun ba su haɗin kai ko ba mu ba su ba?
Mun bayar malam.
To wayannan kai ba nan ɗauko tun daga farko, shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, Allah ya mar albarka.
Amin malam.
Allah ya tsare mar mulkinsa.
Amin malam.
Gwamnonin da ke tare da shi akan tsaron Najeriya da gaskiya da riƙon amana, Allah ya musu albarka.
Amin malam.
Mu talakawa wanda duk yake da ba da haɗin kai Najeriya ta zauna lafiya, Allah ka mana albarka.
Amin malam.
Amin malam.
Allah ka ɗaukan mana fansa
Amin malam.
Amin malam.
daga kan masu karɓar kuɗin Turawa da Yahudawa don su zo su ɓata Najeriya.
Amin malam.
Allah ka rushe yaƙinsu.
Amin malam.
Allah ka zaunar da Najeriya lafiya.
Amin malam.
Sai su zo su dinga raba kuɗi dalolin banza na Amerika, ana shiga da su ƙauyuka, wai ku je ku kashe musulmi, ku je ku kashe wanda baya jin yaran ku, ko kuma shi'a ya zo ce shi ma musulmi ne, ku je ku kashe wanda ba musulmi ba. Kai shi'a ina kaga musulunci? Wanda zai iya zakin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne jama'a? Da Allah mu riƙa gane waye musulmi.
A'a malam.
In kaga wani mutum ya sa kayan musulmi ya ce je ka ka kashe wani, ƙarya yake, shi'a ne. Ƙarya yake, ɗan Boko Haram ne. To ɗan Boko Haram ɗin ma gashi yau da gobe wayansu sun ce kai su sun ga masifar can ta yi masifa za su tuba. Da Allah da su tuban da su zauna ba su tuba ba wanda ya fi?
Su tuba malam.
Wanda ya tuba da gaske Allah ya ma albarka ko da ɗan Boko Haram ne.
Amin.
Kuma ina yabawa masu tsaron Najeriya, musamman jagoransu ya ce shi wanda duk ya tuba shi ba zai ce ba zai karɓi mai tuba ba. Ce to a kyauta. Shehun Borno ya ce to manyan masu tsaro ku yi hankali fa. Da akwai wata karin magana wai kura da guntun ƙiri. Yawa ɗan mutum ya yi cuta, ya yi cuta, ya yi cuta, ce ya tuba. Mutane wato suna da basira. Aka ce wai a wani bayani da aka yi don a samu 'yar shaƙatawa, wai muzuru ya rasa yadda zai yi ci kaji, sai ya ce abji a ba da sanarwa a ce ya mutu. Ya ɗaga bakinsa ya buɗe ya yaƙi. Za ka ce to kaji da zabi da waye da yake 'yan ruɗu ne su, watakila ko don ba addini ne ya kawo su duniya ba. Ya ka ce to su haɗa ganga a yi kiɗa munan mutuwan muzuru. Amma waye makaɗi? Aka ce wai zakara. Sai zakara ya ce to in an yi ganga, ya ce to shi daga baya baya ya kama. Yawa da ya ce in ya ji kaya kaya sai ya noƙe. To saboda haka duk wanda ka san shi yana rudu, gwamnati duk wanda ya tuba kasan da ya yi kashe-kashe, to ku musu unguwarsu daban, ku sa masu lura da su daban. Wanda ya tuba daga cikinsu da gaske Allah ya ma albarka. Wanda yake ya zo da zuciya biyu, Allah ka tona ma asiri.
Amin malam. Allah ya biya ka da aljanna.
Yawwa, to ni nan shawara ta kenan.
Allah ƙara tsare muna kai malam.
Bayan haka, yanzu wancan Kirista mai cewa zai haɗa faɗa, wai meye gwamnati ana iya ce bata ji wannan maganar ba?
Amin. Taji.
Barinsa ba komai ko?
A'a malam, da komai.
To Ni ba zan sake nanata ba, kun san shawarata. Kuma akwai wata ƙungiya, muguwar ƙungiya, wato ƙungiyar Kaulasa.
Allah ya kare ka.
Da fata bisa ya ɗaure nu'ara. To wannan ƙungiyar yau kamar shekara 18 mun je wa'azi a wajen Ancau. Sun buga a wata jarida suka ce wasu ƙungiya ce ta kiristoci, kowa ya je ya sayi bindiga. Sai dai ku manta.
Ba mu manta ba malam.
Ba su faɗa ba.
Sun faɗa malam.
Ƙasar da suka faɗa Najeriya ba su da ma'aikatan tsaro, ba su ji maganar ba.
Sun ji malam.
Wannan maganar ta tsaro ce ko ta mugunta ce?
Ta mugunta ce.
Ya kamata da sunan ƙungiya wani ya faɗa a bashi?
A'a.
To akwai ƙungiyar Kaulasan da fataha bisa ta ɗaura nu'ara. In ka zo karantawa ja.
Allah ya kara ma lafiya.
Ka ga wannan ta faɗa ta ce wai a sayi bindigogi. Mun je wa'azin Ancau, na ce muna da tambaya gare ki, ƙungiyar kafirci, in kin sai bindigogin me za ki yi da su?
Ta faɗa malam.
To, da su da sauran 'yan Najeriya ba wanda ya bani amsa. To ga ɗaya daga cikinsu ya karɓo kuɗi ya ce sai ya haɗa yaƙi da musulmi da kirista. Inda wannan a cikin tarihin Najeriya a zai a duba. In babu to na yi kure.
Akwai malam.
Akwai?
Eh. Allah ƙara ɗaura ka akan daidai.
Daidai ne mutumin da ya zo wannan ƙasa mai albarkatun tattalin arziki mai yawan jama'a, ana zaune haka siddan, mutum ya kama firayim minista ya kashe, ya kama Sardauna ya kashe, ya dawo aka ce an yafe shi, ya dawo ya ce zai yi Biyafara. To kai yanzu wanda ya zo yana cewa a harbi ofisoshin 'yan sanda da na sojoji, kowa aka samu a kashe, komai haukanka ka ce bai yi laifi ba.
Ya yi laifi.
To in an suka tafka irin wancan laifin, sai zo tsaya na cewa ina lauyoyi ne ku sa baki, ina alkalai ku sa baki, ina malama ku sa baki. Wannan maganan ma in ba ku manta ba na sha faɗa. To ku duba alherin da muka samu zuwan gwamna Lalong a nan Jos ɗin nan, sai da aka dinga jefawa hatta mai sai da gauta bom a zamanin gwamnatin can da suka wuce. To mai sai da gauta ya samu baka bashi kuɗin da aka bashi ba, ka kashe shi. Sai Allah ya kawo mana gwamnatin Buhari. Akwai talakan da bakinsa da namu ya ce ya samu kuɗi naira 200,000 an sako masa, an ji sirr kwal.
Allah biya da aljanna.
Alat. An yi wannan a zamanin gwamnatin wa?
Buhari. Buhari.
Wace?
Wannan.
To da mai kashe mai gauta da mai baiwa talakawa, shi abin ma da aka ce wane ya samu 500,000, wane ya samu 300,000. To mu kanmu 'yan Najeriya mun san da ta Buhari ne da an raba mana miliyan miliyan. Dan ya taba faɗa. Wayansu 'yan majalisa marasa kirki suka ce wai ka ɓata mu talakawa, so a ba su su kaɗai. Na ce to akwai rana ƙin dillanci ai. Allah ya saka wa Buhari da alheri.
Amin malam.
Allah ya saka wa Lalong da alheri.
Amin. Allah sa musulunta.
Jama'a idan aka yi wani ya gurungudu masata, security suka kama shi, sai aka ce ya kar wane da wane da wane, sai wani ya ce to shi an kama wane, ya ce ya zo a bashi beli. Bai yi laifi ba.
Yayi.
Shi a bashi ya koma gida ko a kama?
A kama shi.
Sai aka ce da an kama, sai wani lauyoyi suka ce ga ƙungiyar lauyoyi, don me za ku kama su? Ranar da aka yi ta kashe mu aka kama mu lokacin miyagun gwamnati, kun taba jin ranar da lauyoyin suka zo suka bi kadinmu? Kai wayancan lauyoyi a tuhume su.
A malam.
In dai dokokin Najeriya sanin lauyanci shine kare mutumin da ya yi ta'addanci, sannan wanda aka je aka haharbe musu 'ya'ya, Human Rights Watch su je su ce za su kare haƙƙin 'yan adam, amma an kashe yara sun yi shiru. Lauyoyi an ɓata Filato sun yi shiru.
An yi kashe-kashe, an kama masu laifi, sun ce ina wuta su faɗa. To shugaban ƙasa Buhari, gwamna Lalong, gwamnonin Najeriya, da Allah mai hattara da wayannan. Duk wanda aka kama ɗan fashi ya ce ya zo karɓarsa, to ku kun fi ni sanin security. Abinda security gaskiya ya gaya muku ku bi. Yana ta ƙare ko?
Saka ma da alheri.
Sannan daga ƙarshe-ƙarshe, ya jama'a,
Na'am. Amin.
a madadinmu
Allah ya kare ka.
Amin.
zan yi wani roƙo ga mai girma shugaban ƙasa da mai girma gwamna Lalong. An kulle mu, wani ran da aka kulle shi baya da mudun masara.
Gaskiya ne malam.
Da Allah a buɗe mu.
Saka ma da alheri.
Yawwa, a bar mu mai sallah, mai azumi, mai addu'a. Dabara ba ta ɗaure kaya sai da igiya. Ɗan adam akwai abin da yake iya daurewa, amma ciki ban da yunwa. Kuma ana musu wanda ya zo ya ɗaura mutane ya ce to ga kwana 10 nan su zauna kasu ci kasu sha, to sai ya samu wanda ba zai iya haƙuri ba. Da Allah gwamnati, muna ganin darajar da Allah ya ba ku, da Allah ku buɗe mu. Mu ba masu ɓanna ba ne.
Gaskiya ne malam.
Yawan nan namu miliyoyi, ba don Allah ya samu masu kyan hali ba ne, da irin wa'yancan ne da ina Najeriya?
Babu malam.
Amma kuka ce mu zauna, muka zauna. Menene aka ce? Wani ne a can haka ya tare musulmi ya kashe su, sunansa a rubai ko wane ne? Sai aka ce to duk mu a zo a kulle mu. To ni ba mu muka yi aiki ba, mu kuma mu ake kullewa. To jama'a mu ci gaba da haƙurin. Haƙuri baya ɓaci, haƙuri abun manzan Allah. Amma jama'a, na isar da saƙo ga shugabanni ko ban isar ba?
Ka isar malam. Allah kuma ya biya ka da aljanna.
Talakawa fa yawanci fa ba mu da abinci.
Da gaskiya ne malam.
To kafin gwamnati ta tanka, a cikinmu wani ya fi wani samu.
Da yawa.
Da Allah duk mai wani abu, da Allah mu taimaka wa maƙwabtanmu, mu taimaka wa 'ya'yanmu da matanmu. Da Allah a buɗe mu mu samu a shigo da hatsi, a shigo da tumatir, a shigo da tattasai, a shigo da sauran abubuwa. Wato da ruwan ciki ake jan na rijiya. Mu kuma duk ran da Allah ya amsa addu'an nan aka buɗe mu, to mu nutso, mu nuna wa Allah mun gode, mu yi wa gwamnatocin addu'a alheri. Allah ya riƙe musu mulkinsu, Allah ya zaunar da su lafiya. Wayancan miyagun mutane da suka tara musulmi suka kashe haka siddan, to ni ba na ce mai hauka, muna da shugabanci. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hikima da ƙa'ida da shari'a, ya ce al'ummar musulmi, man ra'a minkum munkaran, wanda da a cikin ku yaga abin da yake ba kyau, Allah ya hana, yaga ana kisan kai, ko yaga ana sata ko kidnapping.